Da Allah.
Ya zo da zikiri ne shi Shehu Ibrahim?
Ba za ka ci ya zo da zikiri ba, amma ya zo da ƙarfafa zikiri, saboda kamar yadda na gaya maka kamanta.
Jadid kace.
Fahmul jadid.
To saboda zikiri an saba yi kamin shi.
To ai kaga idan ka ce To ai kaga amma kafin Shehu Ibrahim ya zo, idan ana zaune sai wani ya ce la ila, sai a ce lafiya lafiya kake wannan gwamnan salati? Ba haka bane? Kafin Shehu Ibrahim ya zo, kamar 70 years da suka wuce, kai ba za ka san wannan ba, amma ka tambaya, kafin Shehu Ibrahim ya zo, idan kana cikin jama'a sai ka ce la ilaha illallah, mutane hankalinsu zai tashi, lafiya kai wannan gwamnan salati? Saboda ba a saba yawan ambatan Allah ba.
Sashe Ibrahim shi kawo zikirin yayi yawa.
Ba ya kawo ba, ya ƙarfafi mutane da yawan ambatan Allah, saboda Allah yana cewa ana jalisu man zakarani, in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi, uzkuruni azkurukum, uzkurullaha zikran kathiran, ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kathiran. Saboda haka waɗannan ayoyi da ke ciki ba kowa bane ya san su, amma shi da ya zo sai ya ƙarfafi mutane, saboda shi ne halifar Shehu Tijjani. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, na gaya maka cewa harkarsa gaba ɗayanta ƙur'ani ne da hadisi. Tijjaniya a duk inda take a duniya, waɗanda suke riƙonta malamai ne na garin. Saboda haka ɗariƙa ce ta malamai da malantaka, ba ɗariƙa ba ce ta jahilai da jahilci. Amma abin da yake faruwa, mutane waɗanda ba su san abun ba sai su rinka cewa ai wannan abun ai ba a yi ba, annabi bai yi ba, ko sahabbai ba su yi ba. Na so ɗazun ka ban dama in yi magana mecece bid'a.
Eh, bid'a ba na so in zo da shi wurin maulidi, saboda na baka akwai minti tana.
Okay, to shikenan, mu je.
Na maulidi game da shi fahimul jadid.
Alfahmul jadid. Yanzu misalin alfahmul jadid zan baka. Yanzu mutum yayi sallar asuba yayi astaghfirullah astaghfirullah, yana da kyau ko bai da kyau?
Yana da kyau.
Mutum in yayi sallar asuba yayi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yana da kyau ko bai da kyau?
Yana da kyau.
Mutum in yayi sallar asuba ya zauna ya dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yana da kyau ko bai da kyau? In kai 100 ka ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, yana da kyau ko bai da kyau? In kai la'asar kai haka, yana da kyau ko bai da kyau? In kai magariba kai irin wannan, yana da kyau ko bai da kyau? To meye bid'a a ciki? Ai kaga famun ne jadid, abu ne yana cin Alkur'ani da hadisi, amma waɗanda ba su baiwa abun kula ba, ba su san yana cin Qur'ani da hadisi ba.
Abin da ke bani
Abin da yasa annabi, abin da annabi yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda ya faru wani abu a cikin addinin mu wanda babu shi a cikin addinin. Look, kaji wannan magana? Wanda ya faru wani abu a cikin addinin nan na musulunci abinda babu shi a cikin Qur'ani da hadisi, fa huwa raddun, a mai mai shi. Example, la ilaha illallah ba ta cikin Alqur'ani? Ba ta cikin hadisi?
Tana ciki.
Hadisin astaghfirullah ba ta cikin Qur'ani? Ba ta cikin hadisi? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallam ba ta cikin hadisin annabi? Ba ta cikin Alqur'ani? To ashe kaga wannan ma huwa minhu ne, ba ma laysa minhu bane. Ina so ka gane abinda musulunci, ko ba tilas ko a kuce a gurguje sai na shigo da wannan kalmar. Mutane abinda ba sa ganewa, manzon Allah ya bayyana komai kiliya, amma abin da ya rage mu bi sawun maganarsa. A nan kaga ma laisa minhu, to idan ma huwa minhu ne fa, fa huwa raddun? A'a, ma laisa minhu ne raddun, amma ma huwa minhu fa huwa raddun kuma? Aha! To kuma mu ɗauka manzo Allah ya ce kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Wannan magana haka take. Shehu Ibrahim 1960 na je aka kai ni Kaulaha, huɗu ba farko da na je ta Shehu Ibrahim da ya yi wannan hadisin ya karanta, kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Kaga ashe su 'yan Tijjaniya ba 'yan bid'a ba ne, domin abin da aka fara bid'a ne.
Ka kiyaye wannan, abin da aka fara bid'a ne, dukkan bid'a wuta za ta da mai ita. Ina so mu dawo a nan, kullu muhdathatin, duk abin da aka fara duka ne ko kuma akwai bayani a ciki?
Kullu.
Ya?
Kullu.
Kullu, eh, ai akwai kullu mai ma'anar ɗungurungum, akwai kullu mai ma'anar uridal kullu, uridal kullu, utliqal kullu wa uridal juz'u. Kamar ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, kaga ja'alu asabi'ahum dukkan yatsun suka sa? A'a, wannan ne kawai, amma sai aka ce asabi'ahum.
A saboda suna da yawa ne, malam.
A'a, a'a.
Saboda suna da yawa.
A'a, ai abin da malaman balaga suka faɗa cewa suka yi wannan utliqal kullu wa uridal juz'u.
Amma an ka ce jalo a sabiyan fi azanim, kana nufi su suna da yawa, saboda shi in dai za ka Suka ce
To ina zuwa, to ina zuwa. Ai dai daga ɗaya za a soma lissafi ko?
Haka nan.
Kai baka da yatsu biyar? Kana da yatsu biyar?
Haka nan.
To ɗauki ka suka za cikin kunnen ka, zai yiwu? Wani ma ya ɗauka ya sa, zai yiwu? Wani ma ya ɗauka ya sa, zai yiwu?
Amma na sa
A'a, a'a, ina zuwa, ina zuwa. Ba zai yiwu ba, ita ce ansa.
Amma idan na sa ɗaya, sai wani kuma ya sa ɗaya, sai muna da yawa, kowa ya sa ɗaya ɗaya ɗaya, za ka yi za ka ce ja'alu asabi'ahum fi
To ina tambaya, to ina zuwa, ina zuwa. Asabi'u ko wannan ai shine usbu'u ko?
Eh.
To shikenan, duka za ka sa?
A'a.
A'a, duka za ka sa, ka ɗauka wannan ma na aje waccan abin da malaman balaga suka aje, mu zo mu wannan da kai. Haka za ka sa wannan duka?
A'a.
Yatsan ka wannan, yatsan ka duk kurman ka zai karɓa?
A'a.
To ashe kaga wannan kawai kai ma naka haka kawai za ka iya yi.
Eh.
Haka ne?
Eh.
To kaga utliqal kullu wa uridal juz'u.
To.
Kaga malaman balaga maganar su ta dawo. Haka ne? To a nan kaga kenan ashe bid'a, zan ɗauko maka waccan magana da muka faɗa, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Tunda addinin nan ya cika, no need bid'a. Abin da ke bid'a shine ka ƙirƙiri wani abu wanda babu a Alkur'ani, babu a hadisi. Maganar ta fito, wannan shine bid'a. Example, salloli guda nawa Allah ya wajabta mana?
Biyar.
Biyar ko?
Biyar.
To sai in kana son ka gane bid'a da sauri, wannan misalin za ka fahimta. Allah ya ce sallah asuba, azhar, la'asar, magariba, isha ya wajabta mana ko? Sai wani ya ce kai, amma muna da ragganci, Allah ka ga ishirinka, zan ƙara maka sallah ta shida ya 11:30. Wa zai ba da ladata?
Allah.
Allah zai ba da ladata?
A'a.
Wa zai karɓe ta?
Ba wanda zai karɓa, saboda ba shi nan.
To kaga wannan ita ce bid'a. Saboda mi? Sallah ya 11 ba wanda zai karɓe ta, ba wanda zai ba da ladarta. Kaga wannan ita ce bid'a. Saboda mi? Saboda Allah ya riga ya lissafa abin da yake so a yi na sallah: asuba raka'a biyu, la'asar raka'a huɗu, zahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu. Ya lissafa, ba wanda ya isa ya kara. Amma da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kathira, idan tun daga sallah asuba ka kai magariba kana yayi yawa? Yayi wa Allah yawa? Idan daga magariba ka tafi har zuwa asuba, yayi wa Allah yawa? Eh, bai yi wa Allah yawa ba. To zaka iya haka? Ba za ka iya ba. To malamai suka ce abin da ba za ka iya ba, abin da aka ce a yi da yawa, in ka ga ba za ka iya yi da yawa ba, abin da ka yi ba ka yi, to ya ishe ka, ko ba wanda zai ce da kai dan me.
Ban gane bambanci tsakanin shi ɗarikan nan da abin da fail abin da shi Ibrahim ne ya kawo ba, saboda ina gani kaman kusan the same thing ne, ban gan wani bambanci ba.
Akwai ba bambanci, amma ba bambanci. Ai dukkan su sufaye abin da ke burinsu, abin da ke nufinsu, abin da ke ƙoƙarinsu, tarbiyyarsu da muridansu, su sanar da su ma'anar la ilaha illallah.
Ai wannan kowa ya sani, malam.
Gwargwadon yadda ya sani.
La ilaha illallah.
Me ya fasararta?
Oh, ba wani abin bauta face Allah.
To ba wani abun bauta Face Allah.
face Allah. Haka ne.
To.
Ma'anan kowa ya sani.
To shikenan, ba wani abun bauta face Allah ko?
Haka ne. Haka ne.
To shikenan.
Eh, ma'anan la ilaha illallah.
To akwai abun bautan ko?
Kuna da wani ma'ana daban ne?
A'a, ai ba za kai ba za ta yi a ce ka faɗi wannan ba. Kai abin da ka faɗa, ba wani abun bauta sai Allah.
Eh, saboda Eh, sosai kuwa.
To shikenan, Shi abun bauta ɗin nan, ya aka yi aka same shi ma? Kaga akwai motsin.